A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassara mafarkin aro. Mutum ya ga ya ari wani abu ko watanya ko gatari ko ƙoton a wannan ko babur ko keke, wani dai abu da ake iya aransa a je a dawo, ko abin hawa ko wani abin kayan amfani. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 574, yake cewa duk wanda ya ga ya ari wani abu ko kuma ya ga an ari wani abu a hannunsa, idan abin da ya ga ya ara ɗin abu ne da ake son shi a cikin rayuwa, yana da watan alaƙa da a so shi, lallai zai samu alkhairi. Amma alkhairin ba wanda zai zauna ba, saboda mafi yawa an ka ari kayan aro ana jimawa za ka gani kuma za ka je ka maida mai shi. Saboda haka ana ganin zai samu alkhairi, amma ba daɗewa zai ba, mai yiwuwa wasu 'yan kwanaki ko awanni zai ƙare, Allahu a'lam.